Za a tashi daga cikin kaburbura, kafirai suna ya wailana man ba'athana min marqadina, wayyo ɗinsu, wa ya tashi su daga wannan makwanci nasu. Mu kuma da izinin Allah muna faɗan alhamdulillah da zai sadaqana wa'adahu. Mun gode ma Allah da ya gaskanta mana alƙawarinsa. Dama manzanni sun gaya mana za a mutu kuma za a tashi lokacin ya so. Saboda haka daga wannan shikenan ba sauranmu da wani wahalar zaman barzahu, insha Allah daga nan sai aljanna. Kuma kowa da kowa a tattara shi zuwa wani hisabi, wanda Allah ta'ala ya rubuta mu hisabi a mashi hisabi, wanda Allah ta'ala ya rubuta mu zai sha, Allah ta'ala samu a ciki mu sha, daga nan sai aljanna. Wanda kuma Allah ta'ala ya rubuta mu cewa sai an kwankwashe shi tukunna, a kwankwashe shi, wasu ma sai tukunna an kai su wuta tukunna, an wanke su daga dattin laifi, an gyara su, sannan lokacin da Allah ta'ala ya so, Allah ta'ala ya ba manzo sallama daman ceton su, a ceto su, a zo a ƙara musu wanka, sannan a tafi aljanna. Allah ta'ala ya arzuta mu albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala ya raya mu da cikakken imani. Allah ta'ala ya kashe mu da imani. Allah ta'ala ya arzuta mu tashi da imani. Allah ta'ala ya tada mu cikin al'umman manzon Allah sallallahu alaihi gaskiya. Allah kuma ya arzuta mu ceton manzo sallama. Allah ta'ala ya arzuta mu kyakkyawan makoma albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, mun gode ma Allah. Za mu tsaya a nan. Alhamdulillah, Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓi addu'an mu na bara cewa Allah ta'ala ya maimaita mana, kuma gashi ya maimaita mana ɗin. Allah kuma ya ƙaddara mana zama irin haka. Allah kuma ya ƙaddara mana karanta littafinsa, ba dun mun isa ba, ba dun mun san komai ba, bal kamar abun da kake gani in ka je da takardanka a wajen mai injin photocopy ya sa a yi photocopy ya fito kamar na asalin. To wancan ma ya fi mu, don shi wancan wanda aka yi photocopy zai fito zai na asalin. Mu kuwa kawai mu gani ne mu karanta, wanda Allah ta'ala ya sauke mu fassara, wanda kuma ya fi ƙarfin mu mu faɗi Allahu a'lam. Dama wa kullu ilmin alim. Muna roƙo da wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, abin da muka faɗa daidai Allah ta'ala ya ba mu ladan, Allah kuma ya taimake mu aiki da shi. Abin kuma da mu kuskure, dama ɗan adam muhallin kuskure ne, Allah ta'ala ya yafe mana, ya sanar da mu ilimi mai albarka mai amfani, Allah kuma ya ba mu ikon aiki da shi. Allah ya kiyashe mu ilimin da ba aiki da shi, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Bayan Allah ke magafara ke yantawa cikin wannan wata, Allah ta'ala ya sa muna ciki. Allah ta'ala ya ba mu da yin banza da kishirwan banza a sakacin da muka yi a farkon wannan wata.